Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Maryam kamar jira na take in gama ɗebe kayan a jikina ina zama ta ce, "Amma friend, zurfin cikinki ya yi miki yawa wallahi. Ashe wannan guy ɗin da ake nema ruwa a jallo ɗan uwanki ne ban sani ba." Saurin kallon Maryam ne na ce, "Ruwa a jallo ake neman sa, me yayi?" Ta ce, "Tsadar gani gare shi mana. Ga shi dai matashi ne amma Allah ya kai shi ga babban matsayi." Na ce, "Wane matsayi ne gare shi wanda kike zuzutawa haka wai?" "Kai haba friend, za ki ce baki san ko shi waye ba, kina tare da shi haka? Mutumin nan fa na hango tsantsar son ki a ƙwayar idon shi." Na ce, "Baki hango gaskiya ba. Gaskiya baki hango gaskiya ba, idonki bai hango miki gaskiya al'amarin ba. Kuma ko da kin hango ma bai taɓa zama gaskiya ba, ba zai taɓa zama gaskiyar magana ba. Mutumin da gidan shi ya fi ƙarfin shi a ƙarƙashin mulkin mace yake, wanda bai da mutuncin duban 'yan uwan shi." Tun da na fara magana ta kafe ni da idanuwanta. Shiru na idan na farga na fara sakin layi, dariya ta ce min, "Kin dakata kuma. Ci gaba mana." Na ce, "Bari ni da abin haushi don Allah." Kwantawa ne rigingine ina tunani a raina. Sai kuma na bushe da dariya ni kaɗai. Kallo na tai tana mamakin abin da nake da dariya haka ni kaɗai. Na ce, "Yau akwai bantan uba a gidan Samad." Ta ce, "A kan me kuma?" Na ce, "Ke dai bari. Buzuwar matar shi ta bugo waya tana tambayar shi." Na ɗauki wayar na ce mata, "Ga shi nan a wurina bai da lafiya." Ido ta zaro waje ta ce, "Kika amsa kiran matar tashi Khadija?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ina dariya na ce, "Za ta gane shayi ruwa ne Maryam. Ba gani take ta mallake shi ba, ba mace da ta isa ta zo kusa da shi, hatta uwar shi ta raba shi da su, duk ƴan uwa ganin su take yi. Duk ƴan uwan ganin su take yi wai mugaye ne, bata yarda da su ba. Ƙiri-ƙiri ta hana matar shi zama a ɗakinta. Dole yanzu sai da ta koma gida take zaune, ba ruwan shi da yaran da ya haifa da cikin shi." Ta ce, "Khadija, kina nufin wannan guy ɗin yana da iyali haka dama? Idan ka gan shi sai ka ɗauka ko auren farko bai yi ba a rayuwar shi." Na ce wa mai iyali ne da kike ganin shi. Wurin nan auren gata ya samu a iyayen shi, shi ne kuma bai yi riƙo ba saboda buzuwar matar shi. Na ce, "Wasa farin girki. Yanzu muka fara wasan da ita sai na manna mata ƙaramin hauka a zuciyarta. Tunda ta ce ba ta son hulɗa da shi da kowacce mace. Haɗuwa 10 za mu yi da shi, saƙo 10 zan tura mata, mu je zuwa in dai ni ce. Kowacce mace da dabararta ake haihuwarta, sai dai na wata ya fi na wata kissa. Khadija, kin kuwa san kisan macen buzuwa? Macen buzuwa fa duk inda take ba ta bari miji ya zauna da matar shi lafiya sai ita." Na ce, "Maryam, kin san ko matan Minna ko waye su ba buzuwa ba, ko tsakiyar matan Maraɗi za a kai ni na shirya. Ko tsakiyar matan Maraɗi za a kai ni na shirya mata in dai akwai ayar Allah. Zan bi dare in bi rana sai na nuna mata mu ma matan Najeriya akwai shu'umai cikinmu. Ai ban da matsala tunda na san lagonta. Allah ya ba mu sa'a," ta ce. Na ce, "Amin." Sai na girgiza kai na ce, ba wai da manufar ya so na ba ni da manufar ya so ni har cikin ranshi nake wannan abun ba. Na yi ne kawai ina nuna mata boka da malam ƙarya ne. Ta ce, "Yanzu yaya kuka ƙare da shi?" Na ce, "Koro ni ya yi daga motar shi." Kai tsaye dariya ta kwashe da shi ta ce, "Ai ba za ki ƙara ganin shi ba ko?" Na ce, "Gobe ma ya yi nisa ki gan shi a nan. Ai ni abin har mamaki nake ji wallahi." Ta ce, "Dan dai kin ce buzuwa ce matar shi, amma da sai in ce wane namiji ne zai same ki ya bari ki kuɓuce mishi Khadija? Kyau Allah ya baki, tsayi da gashi, ga ilimin addini da na boko. Kin tara. Ranar da na ji kina karatu wallahi har ruɗewa ne. Na raya a raina da na je gida komawa zan yi makaranta ni ma na samu in sauke. Tun ina ƙarama fa na sauke Maryam. Yanzu haka ban bar karatu ba don ina nan ne bana zuwa, amma a gida bana wasa da karatu ko kaɗan. Kin ga yayata malama ce sosai wallahi. Ta ce, "Ai na ga alama tun haɗuwata da ke, idan kuna waya da ita za ta makaranta ko ga ta nan tana shirin fita makaranta, me ya fi wannan daɗi ga mace?" Na ce, "Kin ga mu zama ya kawo kakanninmu zama garin Minna, amma asalinmu 'yan wani gari ne da ake kira Ka'oje. Tun ana haɗe da Sokoto da Nijar, yanzu haka mu ba mu san gida ba, mu Fulani ne na asali wallahi. Mahaifiyarmu ce ƙwarin Minna, amma saboda zama muka juye muka zama mutanen Minna baki ɗaya.
Ba kya son mu ma baki ɗaya idan ba mu muka faɗa ba. Haba, nature ɗinki ya yi kama sosai da na Fulani, ashe ma ke ruwansu ce. Na ce a da kenan. Ina so zuwa garinmu sosai, ina son zuwa garinmu sosai in ga 'yan uwana wallahi. Dan an ce har yanzu 'yan uwanmu suna garin. Dan daddy ɗinmu shi ya san garin har yakan je lokacin da bai tara iyali haka ba. Ta ce ya kamata ku nemi gida su san ku fa. Na ce muna da burin haka ni da ya Amina ai. Sai dai kin san abin sai an shirya ne. Ɗakin shi ya nufa ya fara cire kayan shi, zuciyar shi yana mai suya, yana jin kamar ya ganni a gaban shi ya shaƙe ni don haushi da takaicin da yake ji. Nafisa ce ta zo ɗakin har lokacin a hasale take. Daidai ya fito daga wanka ta yi mai wani mugun kallo ta ce yau sai ka faɗa min gurin wacce ka je har ta ɗauki wayarka ta kira ni da shi. Bai yi magana ba sai ƙoƙarin saka jallabiyar da yake yi a jikin shi. Ta ƙaraso tana ce mai wata 'yar iskar 'yar kasadar ce ke son shiga rayuwarka, Samad? Ido kawai ya tsira mata yana kallon ta ba tare da yi mata magana ba. Ta sake maimaita tambayar shi, Samad, ka faɗa min wace ce ka je wurinta har ta ɗauki wayarka? Ta ƙaraso tana riƙe mai kwalar doguwar rigar da ya sa a jikin shi yanzu. Kama hannuwan nata ya yi ya murɗe ya wurga ta saman gado ya nufi inda turaren shi suke. Ya ɗauko yana fesawa a jikin shi. Ta ƙara juyowa ta nufo shi a hasale tana cewa kun je kun gama iskancin ku shine ka dawo gidana kana min wankan tsarki a nan. Da mamaki yake kallon ta, ya buɗe baki da ƙyar ya ce Nafisa, yau ni kike wa zargin aikata zina da wata? Ta ce dole in maka Samad, me ya haɗinka da wata mace? Ya ce da ni mazinaci ne da a kanki zan fara tunda da shi kika gabatar min da soyayyarki farkon haɗuwar mu da ke. Haushin maganar shi ta ji sai ko ta hau shi da duka da yakushi tana tura shi, tsayawa yana kallon ta da mamaki. Janye ta ya ƙara yi ya hankaɗa ta gefe ya fice daga ɗakin. Ta biyo shi tana zagi ta uwa ta uba ya shige ɗayan ɗakin ya ƙyale ta. Yana shiga wayar shi na ƙara ya ɗauka, Yusuf ne yake son faɗa mishi. Ya gama tsara musu tafiyar da za su yi Kaduna. Ya ce sai dai abin da za mu saya wa yaran nake son mu ɗauko Khadija ta zaɓa mana abin da ya dace da su. Tunda mu ba zaɓen kayan yara muka iya ba. Yusuf ya ambaci sunan shi a kasalance. Yusuf ɗin ya amsa mai ya ce don Allah ka raba ni da wannan yarinyar da ke batun tarwatsa min gida da rayuwata. Cikin mamaki Yusuf ɗin ya ce ta yi ma wani abun ne kuma ban sani ba? Ya ce menene ma ba ta yi min ba? Yanzu haka in ka saurara za ka iya jiyo hargowar Nafisa a kan Khadija. Da sauri Yusuf ɗin ya ce da shi kai haba, sun haɗu ne ko me? Ko ta samu labarin Khadija ɗin ne? Ya ce ba su haɗu ba, sai dai yau ƙaddara ya haɗa su a wayata. Nan ya koro mai abin da ya faru yau ɗin, dariya sosai Yusuf ya kwashe da shi. Lokaci guda ya ce kai Khadija akwai jan magana da rashin tsoro. Ya ce ni yau ta ja min masifa da fushin Nafisa a gidan nan. Ban san ba na son wannan baƙin kishin na Nafisa wallahi, idan ya tashi ba ta ji ba ta gani. Imagine wai har ni Nafisa ke ma zargin zina yau. Ashe yau ta san za ka iya ƙara interested. Ashe yau ka san ta san za ka iya ƙara aure ko wani lokaci kenan. Now I am impressed jin wannan labarin. Allah ya sa hakan ya sa ta fara gyara halinta. Rikici kake son jawo min Yusuf da ka haɗa da ka Rikici kake son jawo min Yusuf da ka haɗa ni da wannan aljanar yarinyar mai shegen rigima. Wai dole sai ita ce za ta yi min wannan aikin ne? Kana so mu canza wata ne? Ya tambaye shi a cikin gatse ya ce no. Da sauri ya ce ta faye matsala ne wallahi. Ya ce da matsalar nata za a gyara komai. Kai dai ka ƙara haƙuri don Allah. Ya ce wallahi yarinyar ta fara shiga raina amma kuma ta faye matsala ne ai. Yanzu yaya zan iya shawo kan Nafisa a gidan nan, gabaki ɗaya ta birkice min yau. Kan kishin wacce ma bata sani ba har da duka na fa take yi. Duka kuma? Subhanallah, kai kuma sai kai tsaye tana dukan ka ko me? Ya ce to me zan mata Yusuf? Kit Yusuf ɗin ya kashe waya alamar ya ji haushin maganar abokin nashi. Dariya ya soma yi bayan ya kashe ma Samad waya ya ce komai na zuwa yadda nake so, da alama Samad ya fara son Khadija. Waya ta ya kira bayan mun gaisa yake tambaya ta ashe yau mutumin ya zo gurin ki shi kaɗai? Na ce i, ɗan matsalar ya zo min wai ba shi da lafiya. Sai bayan na taimaka mai da magani ya ji sauƙi ya soma karanta min haukar shi. Wai na fitar mai a motar shi tun bai ɓaɓɓalla ni ba. Dariya ya ce me ya haɗa ku har haka? Na ce baƙin rigima na ya sa na ɗaukar mai wayar matar shi da take neman shi. Ganin kamar barci yake wayar na ta ruri ni kuma sai na ɗauka. Dariya ya sosai a lokacin ya ce ai ko na san yau suna can suna tafka fitina a tsakaninsu. Kin ja mishi aiki yau. Na ce shi ta sha.
Matsoracin namiji kawai, wannan ma ko ga maza 'yan uwan shi na san matsoraci ne wallahi. Dariya Yusuf ya yi sosai ya ce, to yanzu na kira ki ne don Allah gobe idan kina free za ki taimaka mana da sayan kayan yaran Samad, don Friday za mu shiga Kaduna insha Allahu. Na ce idan da shi ne gaskiya ba zan tafi ba. Ya ce saboda me Khadija? Ke fa kika kawo wannan idea ɗin, za ki ce kuma ba za ki tafi ba? Ki daure ki ƙarasa ladanki don Allah. Ai ba don shi za ki ba. Yaran fa kika ɗauki alƙawarin taimakawa saboda Allah. Shiru na yi, ya ce me kika ce? Na ce a hankali na ji. Sai dai idan ya wuce goben ba zan samu fita ba. Don ina da exam Talata kuma zan wuce gida. Ya ce na gode Khadija, Allah ya biya ki da alherinsa. Yadda kike mana Allah ne kaɗai zai saka miki, sai mun haɗu goben za mu yi magana. Allah ya kai mu, na ce da shi. Na kwanta cike da tunani a raina. Wai dama da gaske akwai mazan da suke irin wannan rayuwar a gidajensu? Dan dai ni na san mahaifinmu zaki ne a gidan shi akan iyalan shi. Wai duk gidajen masu kuɗi haka yake ne? Rayuwarsu sai mata ke juya su yadda suka ga dama. Idan ka gansu a waje sai ka yi musu kallon isa da izza, amma a gidajensu sai ka raina su. Yaya matashi kamar Samad zai zauna mace tana juya shi haka yadda take so, wai kuma yana sunan miji a gidan shi? Ga shi da ilimin da ya dace ya yi amfani da shi a ko'ina ya kama, amma mace tana juya shi son ranta. Ƙwafa ne na ce wallahi gobe za su ga tsiya, don sayayya zan yi musu kamar na hauka. In ta gani ta haukace da tushe. Washe gari na ce ma Maryam ta shirya za mu fita da su Yaya Samad za su so mu je mu yi wa iyalan shi siyayya. Ta ce to da murnarta. Ban shirya tsaf don Yusuf bugo min waya yayi suna kan hanya zuwa, wani abun ne ya ɗan tsayar da su yanzu. Sun iso wayar Yusuf ya shigo min, ga su a ƙofar mu. Na ce ga mu nan tafe. Ya ce ke da wa Khadija? Na ce da ƙawata Maryam, za ta taya ni zaɓen kayan ne. Sai kun fito, ya ce min. Mun fito daga gidan. Kwanan namu na ɗalibai muka hango su can nesa kaɗan inda suka ajiye motarsu, muka ƙaraso wurin. Motar Yusuf ya fito ya buɗe mana muka shiga ya rufe, sai da muka zauna muka fara gaida su, wanda ni dai kusan Yusuf kawai na gayar. Maryam ce ta ce da Samad yaya jikin shi? Ya ce cikin ɗaga hannu da sauƙi. Sai lokacin ciwon kan da ya zo da shi jiya ya faɗo mishi a rai. Don fitinar da suka kwana suna yi da Nafisa ya sa ya manta da komai nashi. Kamar ki ba ta magana ne? Ƙawarki ba ta magana ne? Yusuf ya kawar da shirin da motar ya a lokacin. Maryam ce ta ba shi amsa da faɗin ai ita ce dai magana ya zama aiki a gare ta. Ni kam ko aku ya gane ni, ni kuwa ko aku ne ya gane ni ya kauce min wurin zuba. Ashe kuna da aiki shi ya sa abin ya zo muku daidai. Na ji mamakin da kika iya zama da wannan mai zubin 'yan ruwan. Dariya ta ɗanyi tana cewa ashe kai ma kyawunta na ruɗa ka haka. Haka take ruɗe maza a cikin makarantar da ma wajen makarantar. Amma kun san me? Wai duk wannan bata game mata ba. Har yanzu ga kyau yana tafiya a banza a wurin maza. Tsaki ya ja tare da juyowa ya ɗan watsa mata harara lokacin da take faɗin, ni wallahi ina son ganin lucky man ɗin da zai iya sace zuciyar wannan 'yar ƙwalisar yarinyar. Za ki ko sha zaman jira. Dan maza ba sa son zaɓen mace irin wannan da ko'ina ta bi surarta na rawa. Sun fi son mace mai nutsuwa da kamala. Yusuf ya ce, har kin sa yau na fahimci wani abu da kika kawo wannan maganar haka. Na yi real sign ba ƙaramin kyau kika ga Khadija ba da har na kasa fahimtar abin da ya sa abokina yake yawan ruɗewa idan ya haɗu da Khadija, ashe kyawunta ne ke yawan tsorata shi, yana mata kallo mai kama da tsoro. But still yanzu da ya yi maganar nan sai na gane kyauta ne yake yawan ruɗa shi. Kyawunta ne yake yawan ruɗa shi. Da na ɗan shiga ruɗanin wannan abun, amma yanzu maganar da kika yi ya sa ni a hanya. Wato a taƙaice abokina yana ruɗewa idan ya ga Khadija. Sai take mishi zubin 'yan ruwa idan ya kalle ta. Ta yi saurin faɗin, ya gano sirrin da Allah ya ɓoye ne a nan. Ai Khadija matar manya ce wallahi. Duk namijin da ya yi sa'a ta kalle shi da manyan idanun nan nata, yakan shiga ruɗu ne ya rasa inda yake. Ina ga shi yasa take tsoron fita wallahi. Dan Allah malam, idan kun gama ka ja mota ka kai mu inda za mu, ko ka mayar da mu inda ka ɗauko mu zai fi. Ya faɗa ba tare da ya juyo gare shi ba. Yi haƙuri malam, abin da na gani na faɗa, yasin Khadija ta haɗu ba ƙarya a gurin nan. Kai mai da ni inda ka ɗauko ni, ya faɗa a dake. Ni dai ne kamar ba da ni suke yi ba. Kaina yana duƙe ina danna wayata da ke hannuna muna chatting da Zara. Yusuf ya ce, kar kai fushi da ni abokina, gaskiya muka faɗa. A A nan take a deep breath and confess Khadija ta fi matan da kake gani haɗuwa. Buɗe baki yayi ya zaro ido yana kallon Yusuf da mamaki. Kalaman shi da ya ji na bazata ya san Yusuf ne kaɗai duk duniya yake iya fahimtar shi lokaci ɗaya. Yusuf ya sake kallon shi ya ɗan langaɓe kai tare da girgiza mishi kai ya ce, "Don't give me that look, just say yes to your mind. She is really beautiful as you see." Take ya ɗaure fuskar shi ta tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, "Yusuf, ka yi kuskuren furta hakan a gare ni don ka fi kowa sanin ban da lokacin yin hakan. Na ce kun yi babban kuskure Yusuf da kuke son kamanta ni da wannan mutumin matsoraci. Ko kuna zaton sakewar da na yi da ku kun ɗauka kun ɗauke shi ne da wata manufa ne ta daban. Ba so ko wani abu ba makamancin hakan cikin zuciyata. Don ban taɓa ɗaukar hakan ba a tsakanina da kai sai mutunci da niyyar taimakonka a zuciyata. Don rayuwarka na buƙatar taimako da agaji ga wanda ya san shi. Tsakanina da ku kuma sai dangantaka irin na zumunci na an fito wuri ɗaya da biye min da kuke yi da kyautatawa. Da ka sani da baka ɗauki hakan ba da zafi, don zuciyarka ta baka ba daidai ba. Me yasa za ka yi zaton soyayya zai yi a tsakaninmu don kana kyakkyawa mai kuɗi mai ji da ilimi da wayewa ko me? To ni duk wannan nasabar naka baya burge ni. Dan ni ina fatan samun miji ne wanda ya san kanshi, yake iya mulkata ba in mulke shi ba ko wata tana mulkar shi ba. Bari in faɗa maka, ban taɓa jin son ka ba wallahi a raina. Dan halinka bai min ba, bai kuma taɓa burge ni ba. Tausayi ne da fatan alheri ka shirya da iyayenka ta kowane hali. Dan halinka da ɗabi'arka, yanayin rayuwar da ka shiga da komai naka yana buƙatar gyara a yanzu. Ya isa, ya ce da ƙarfi yana faɗa cikin ƙunar rai yayin da Maryam tun da na fara magana take rufe min baki wai na bar magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.